علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai ɗimbin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon ƙaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ko ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan tara miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 56 a tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga tafsirin aya ta 83 wadda akan ta za mu tashi, za mu sake jaddada neman taimakon Sautul Haq kamar yadda aka saba a lokaci bayan lokaci. Mukan nema ma wannan asusu na Sautul Haq taimako daga junanmu, saboda sanin ku ne cewa darussan da ake yi ana sa su a kafofin watsa labarai wanda mutane masu yawan gaske suke sauraro, birni da ƙauyuka. Kuma dukkan wani wanda ya yi sa'ayi wajen ya ga cewa wani abu na gaskiya ko na ilimi ya yaɗu, to babu shakka yana da kamasho. Kamashin ba wai kawai na wanda ya karantar ba ne, har wanda ya taimaka wannan karatu ya yaɗu, wanda zai taimaka wajen ya ga cewa wannan abin da aka sanar ko aka karantar ya je kunnen waɗanda duk ya kamata su ji kuma su yi aiki da abin da suka ji. Babu shakka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne mutum zai yi wa kansa gata da shi. Kun san kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa aikin ɗan adam ya da zarar ya mutu komai yana tsayawa cak sai abu uku. Idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw amalin aw waladin salihin yad'u lahu. Sadaqatin jariya, ko dai sadakar da yayi mai gudana, ko kuma ilimi mai amfani da ake amfanuwa da shi. Saboda ka yaɗa ilimi yana ɗaya daga cikin abin da yakan wanzu ko da bayan mutuwarka. Kuma yanzu an wuce lokacin da al'umma za ta zauna sai wasu sun zo sun taimaka mata. Mu za mu yi wa kanmu da kanmu irin wannan gata, kuma duk wanda ya yi kansa yawa. Duk abin da ka ciyar saboda yaɗa addinin Allah, babu shakka kanka kaiwa. Kuma yaɗa addini ta fuskar ilimi, ka taimaka wa addini ya yaɗu ya yi ƙarfi ta fuskar ilimi, ya fi ka taimaka masa ta fuskar gangar jikinka da jihadi. Shi yasa za mu ga al'umma takan samu ɗaukaka yayin da ya kasance a cikinta akwai masu ilimi. Akwai masu ilimi, saboda dukkan wani abin da za a yi ba zai samu bin tafarki wanda yake daidai ba sai da ilimi. Saboda hatta shi jihadin da ake yi da gangar jiki da rai, in babu ilimi to za a shiga wani shirme ne da sunan jihadin. Ilimin shi zai yi saitin kwakwalwar ɗan adam akan ga abin da zai yi shi yake da shi ne maslaha, ga abin da in yayi ba maslaha a cikinsa. Saboda ka yaɗa ilimi yana kan gaba, yana kan gaba da komai. Saboda ka ‘yan uwa a ci gaba da tallafawa shi wannan asusu, saboda aikin alkhairi a cikin al'umma Shine yake sa wanzuwar wannan al'umma. Ba daidai ba ne a fara wani aikin alkhairi a ga ya dakata, tare da cewa kuma za a iya. Babu aibin da yake aibi, babu nakasar da take nakasa. Mutumin da zai iya yin abu cikakke ya ƙi, to wannan tafi komai zama nakasa. Saboda haka a yi ƙoƙari a taimaka, kuma asusun mu abu ɗaya yake ko da wannan lokaci, ba wai sai an zo irin wannan lokacin ba. Ko da wannan lokaci Allah ta'ala ya hore maka abin da za ka taimaka wajen a ga cewa ana yada ilimi a cikin al'umma, ana wayarwa da al'umma kai ta san ita wace ce, menene ci gabanta, menene ɗaukakarta. To wannan asusu abu ɗaya yake ko da yaushe kana iya taimakawa. Allah ta'ala ya taimaka mana gaba ɗaya. Za mu tashi akan aya ta 83. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alkawari ko ƙarfan alkawari na banu Isra'il da cewa la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye iya kyautatawa, wa dhil qurba da makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da mabukata, wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana, wa aqimus salata wa atuz zakat, kuma ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka, thumma tawallaytum illa qalilan minkum, sa'annan sai kuka juya baya sai ‘yan kaɗan daga cikinku, wa antum mu'ridun, alhalin kuna masu bijirewa. A wannan aya Allah ta'ala ya dawo ya ci gaba da labarta mana labarin banu Isra'il da abin da ya umarce su da shi, ya kuma riƙi alkawari daga wajensu a kansa, kuma ya gaya mana cewa wannan abin da ya riƙi alkawari a wajensu a kansa a wajensu sun bijire, sun juya baya, ba su yi aiki da shi ba da gangan, alhalin suna sane. Allah ta'ala ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, wa iz katina ka ambata lokacin da muka riƙe alkawarin banu Isra'ila. Wannan magana Ubangiji ta'ala yana ya fuskantar da ita zuwa ga aslafihim, wato alkawarin da Allah ta'ala ya riƙa ya riƙe shi ne a gurin magabatansu, ba waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da su ba, a'a, iyayensu, kakanninsu can na farko su ne suka yi wa Annabi Musa alkawari, ya zama aka samu ƙarfar yarjejeniya tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam akan cewa za su bi abin da Allah ta'ala ya saukar masa a cikin attaura. Abin da ake kira al-mithaq shine al-ahad, shine alkawari, shine yarjejeniya. An kirawo shi da al-mithaq li'annahu yuthiqu al-mu'ahid, domin wanda ya yadda ya ɗauki wannan alkawarin ya daura kanshi da wannan alkawarin. Al-mithaq din kamar yadda ka san zaka sa abu ka daure shi da igiya, to haka nan alkawari da yarjejeniya yake daure wanda ya yi shi, ya yadda da shi. Saboda haka babu inda zai iya zamewa ya fidda kanshi daga cikin wannan ɗauri. Saboda haka sun ɗaure kansu da wani alkawari mai ƙarfi. Ka tuna lokacin da Banu Isra'ila tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam aka samu wani alkawari mai ƙarfi waɗanda suka ɗaura kansu da shi. Wannan alkawari wasu malamai suka ce shine alkawarin da Allah ta'ala ya riƙa daga ɗan adam tun yana cikin tsatsan, tun bayan fitowarsa daga cikin tsatsan Annabi Adam alaihi salam. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin alkawarin da Allah ta'ala ya karɓa daga ɗan adam bayan haihuwarsa, bayan ya yi hankali ma, lokacin da Allah ya riƙa aiko annabawa, abin da annabawan da suke karantarwa suna kiran mutane zuwa gare shi shine alkawarin da Allah ta'ala ya riƙa daga mutane. Ko kuma abin da ake nufi da alkawari da Allah ta'ala ya riƙa daga banu Isra'ila shine abin da yake cikin wannan aya, shine abin da wannan aya ta fayyace, la ta'buduna illa Allah har zuwa ƙarshe. Allah ce to ka tuna iz akhadna, lokacin da muka riki, aka yi amfani da zamiri na jama'a akhadna, duk da cewa ana nufin Allah shi kadai, domin wannan zamiri shi ake kira zamirut ta'zim ko lil mu'azzimi nafsahu, domin Allah ta'ala la a'zama minhu, babu wanda ya kai shi girma. Saboda haka wannan akhadna tana nuna girman Ubangiji ta'ala. Mithaqa bani Isra'il, banu Isra'ila su ne ayan Isra'il. Isra'il shine Annabi Yaqub alayhi salam, Annabi Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salam. Ƴaƴansa kuma ana nufin zurriyarsa maza da mata. Dan aka ce banu ba wai kana nufin ƴaƴansa maza ba, ƴaƴansa maza da mata, kamar yadda ake kiran ƙabilu a larabce da banu kaza, banu Tamim, banu Adi, to haka ake cewa banu Isra'il. Saboda haka da mazansu da matansu duk sun shiga ciki. Banu Isra'ila ‘ya'yan baffanni suke tsakaninsu da Larabawa, domin Larabawa ‘ya'yan Annabi Ismail ne alayhi salam, su kuma ‘ya'yan Isra'il wato jikokin Annabi Yaqub alaihi salam, kakansu guda ɗaya ne shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Alkawarin da Allah ya riƙa daga wajensu su ne wanda ya wannan bayani a cikin wannan aya, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Aka ambaci abubuwa guda takwas: la ta'buduna illa Allah ɗaya, wa bil walidaini ihsana biyu, wa dhil qurba uku, wal yatama huɗu, wal masakin biyar, wa qulu lin nasi husna shida, wa aqimus salat bakwai, wa atuz zakat takwas. Waɗannan su ne alkawurra guda takwas da Allah ta'ala ya riƙa daga su banu Isra'il. Na farkon su, la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Bauta abin da ake nufi da kalmar ibada a larabci ana nufin kaskantar da kai tare da soyayya da miƙa wuya, tun ya kaskantar da kansa tare da soyayya da girmamawa. Da haka duk abin da zaka kaskantar masa da kai da soyayya da girmamawa, to wannan da soyayya ta koli da kaskantar da kai ta koli, to wannan Allah ake yi wa. In har kai ma wani ba Allah ba, to kayi bauta ga wani Allah. Saboda kalmar ibada daga nan aka samu ta, domin akan ce tariqun mu'abbad, ana nufin tariqun muzallal, hanyar da aka hore ta wacce kowa da kowa yake binta cikin sauƙi. Saboda haka la ta'buduna illa Allah, wanda yana nuna kenan dukkan annabawa da suka zo abin da suka fara gayawa ko karantarwa al'umma su shine abin da bautar Allah shi kadai, abin da muke ake cewa tauhidi shine farkon abin da suka riƙa daga al'umma su, la ta'buduna illa Allah, kada ku bautawa kowa sai Allah. Saboda haka babu wanda ake bautawa sai shi shi kadai. Ita kanta jumlar tana nuna takaita bautar gare shi, la ta'buduna illa Allah. Saboda haka babu wani wanda ake bautawa sai Allah shi kadai. Kuma jumlar ta zo da sigar labari, domin in ka fassara jumlar, in zaka fassara wannan jumlar la ta'buduna illa Allah, fassara ta baki da baki, to zaka ce la ta'buduna illa Allah, ba kwa bautawa kowa sai Allah. To kaga wannan labari ne ba umarni ba ne, kuma ba hani ba ne, ya zama labari ne ba hani ba ne. To a nan labari ne amma da ma'anar umarni, khabar ne bi ma'anar amr, ko kace khabar ne bi ma'anar insha. La ta'buduna illa Allah, ay la ta'buduna ay i'budu Allah wahdahu, shine ma'anar la ta'buduna illa Allah. Me yasa ya zo da sigar labari? A ka'idar larabci akan zo da umarni ko hani amma a cikin sigar labari, saboda a nuna maka cewa kamar abun ma ya tabbata har ya zama labari ne ake bayarwa. Kun san labari shine abin da in dai har ya zan gaskiya ne to baya tashi, yana nan. An yi abu jiya to an yi, babu kuma wani wanda zai zo ce ya goge wannan abin da aka yi jiya. In har aka ce an yi abu jiya kuma ba a yi ba, to ya zan ƙarya, ko ƙarya ko kuskure wanda yake faɗa yana zaton an yi ba a yi ba. Amma in har an yi ya riga ya tabbata.
To dan a nuna maka cewa wannan al'amari ne, wato umarni ne mai ƙarfi, ana so ma da kaji umarnin kawai ka ce an gama. Irin abin da Bahaushe ce an gama, ma'ana kamar ma an yi. La ta'buduna illa Allah, kamar ku ce an gama, bautar Allah kawai za a yi, ba za a haɗa kowa da shi ba. To shine ma'anar umarni ya zo da sigar labari. Umarni ya zo da sigar labari a ka'idar larabci akwai irin wannan. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. Kaga wannan sigar labari ce. Iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu shekaru 2, amma ma'anarsa iyaye mata su shayar da 'ya'yansu, amma sai aka shi a sigar labari. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Yatarabbasna Umar abin labari ne, sigar khabar ne, ba sigar insha ba ne. To amma ma'anarsa insha, kamar da muke cewa sallallahu alaihi wa sallama. Sallallahu sallallahu, wannan jumla ce khabariya, amma ma'anarta insha'i. Addu'a ce kake yi, ba kana cewa an riga an yi salatin an gama ba ne. To amma saboda yadda kake jin wannan addu'a kamar an riga an karɓa ta tabbata, shi yasa ta zo da sigar labari. Saboda haka Allah ta'ala ce la ta'buduna illa Allah, ya umarce su da su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa kowa da shi. Kuma wannan shine umarnin da Allah ta'ala yi wa dukkan halittunsa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Lace babu wani manzo da muka aiko min qablika a gabaninka illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, face mun yi masa wahayi cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni kadai, inji Allah, fa'budun, da haka ku bauta mun. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kuma hakika mun aika wa kowace al'umma da manzo yana cewa da ita ku bauta wa Allah kuma ku nisanci dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Saboda haka tauhidi mafi girman haƙƙi na Allah ta'ala da yake kan bawansa, wato mafi girman haƙƙi da yake kan bawan Allah, shi yasa sai aka fara da shi, bauta wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa kowa da shi, domin ko menene za a ambata daga baya akan wannan ne zai ginu. Idan wannan harsashin bai samu zama ba, to duk abin da aka zo da shi, duk abin da aka ambata na sauran alkawurran guda bakwai na baya, in babu na farko, to duk ba su samu karbuwa ba. Shi yasa sai aka fara da shi, domin shine asas, shine foundation, shine harsashi. Shi yasa komai ake cewa a fara da tauhidi, at-tauhidu awwalan, a fara da tauhidi, domin sai ya samu gindin zama sannan sauran ayyuka da suke biyo baya. Shi kalmar shahada ita ce farkon abin da za a lakkana wa mutum in ya zo shiga musulunci, sai an fara wato daidaitawa da shi a kanta, ya yadda, ya amince, baya da wani shakka, baya da wani ɗarɗar game da ita, to sannan sauran abubuwa suke biyo baya, tsayar da sallah, ba da zakka, hajji, azumi da sauransu. To shi yasa Allah ta'ala sai ya fara da girman, wato da mafi girman haƙƙi cikin waɗannan alkawurra da Allah ta'ala ya da annabawa, sai aka fara da shi, sannan sai aka biyo da na biyu, shine wabil walidaini ihsana. Wabil walidaini ihsana ma'anarsa ay ahsinu bil walidaini ihsanan aziman, ku kyautata wa iyaye kyautatawa mai girma. Sauraka wannan ihsanan din abin da ta'kidi ne domin a ƙara ƙarfafa girman kyautatawar. Me yasa shi ba a kawo shi da sigar da aka kawo la ta'buduna illa Allah ba? Me yasa ba a ce wala tuhsinuna illa ila alwalidaini ba? Ce la ta'buduna illa Allah wala tuhsinuna illa ila alwalidaini, sai aka ce la ta'buduna illa, sai aka ce wabil walidaini, sai aka canza salon maganar, sai da wabil walidaini ihsana, saboda a nuna maka cewa akwai waɗanda su suka yi tarayya da su a cikin harkar kyautatawa, ba su kaɗai ba ne. Saboda haka sai sigar ta canza, domin la ta'buduna illa Allah yana nuna shi kaɗai ne, ba wanda ya tarayya da shi cikin harkar ibada. To da an ce kuma la tuhsinuna illa ila alwalidaini, to zai zama ba wanda zaka kyautata wa sai iyaye. To su kaɗai aka ce a kyautatawa? A'a, ga wasu nan za a ambata ai daga baya. To sai aka canza sigar dan saboda sauran masu shigo. To amma sai aka gabatar da su don a nuna maka mahimmancin kyautata musu yana sama da kyautata wa kowa. Duk da ba a yi hasru ba irin yadda aka yi a batun ibada, ba a takaita abin ba, to sai kuma aka kawo wani abu wanda zai nuna maka mahimmancin girmama su, mahimmancin kyautata musu. Sai aka ambace su, aka ce wabil walidaini, aka kaddamar da aljar wal majrur, sannan aka ce ihsanan, domin shi kansa wannan yana nuna Muhimmancin abin da ake so a yi musu na kyautatawa. Haƙƙin iyaye shine mafi girman haƙƙi, mafi ƙarfin haƙƙi bayan haƙƙin Allah ta'ala, kuma su suka fi kowa cancantar a girmama su, a kyautata musu, a ba su haƙƙinsu bayan an ba wa Allah ta'ala nashi haƙƙin. Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa haƙƙinsa da nasu a gurare daban-daban, kamar anan la ta'buduna illa Allah, sai wa bil walidaini ihsana, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana, wa wasayna al insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa li walidayka ilayya al masir. Saboda haka Ubangiji ta'ala yake haɗa kyautata masa bautarsa shi kadai da kuma kyautata wa iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya Rasulullahi, ayyul amali afdalu? Ce ya ma'aikin Allah, wani aiki ne mafi falala, wani aiki ne yafi falala? Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah a daidai lokacinta. Ya ce qultu thumma ayyu, nace sai kuma wanne? Ya ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Sannan ya ce qultu thumma ayyu, ya ce aljihadu fi sabilillah, gwagwarmaya da dukiya da jiki da gangan jiki da rai wajen ɗaukaka addinin Allah. Al-Imam tabari, Muhibbuddin tabari, ba mai tafsir ba, Muhibbuddin at-Tabari yake cewa an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗannan abubuwa guda uku domin kowane ɗaya daga cikinsu idan aka kiyaye shi to za a kiyaye abin da yake tare da shi, wato irin wanda yake kama da shi. Idan aka tozarta shi to duk wani abin da yake kama da shi sai an tozarta shi sama da haka. Idan ka kiyaye haƙƙin Allah, ka kiyaye sallah, to sauran ibadoji duk za ka kiyaye su. Amma in ka lalata sallah to babu kuma wani haƙƙi da za ka kula da shi na ibada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Wanda duk zai tozarta sallah to sai ka samu sauran ayyukansa na ibada duk yana tozarta su, sai ya tozarta su fiye da ma yadda ya tozarta sallah. To haka nan haƙƙin iyaye, wanda duk ba zai kula da haƙƙin iyayensa ba to babu shakka ba yadda za a kuma ya haƙula da haƙƙin wani wanda bai kai su ba. In dai har su da matsayinsu da darajarsu da irin yadda suka sha wahala da shi bai kula da haƙƙinsu ba, to babu kuma yadda za a yi ya kula da haƙƙin Allah. Haka na aljihadu fi sabilillah, wanda duk bai yi ƙoƙari ba wajen ya ga ya yaɗa addinin Allah, to babu kuma inda zai yi ƙoƙari wajen ya ga cewa ya bice wani abin da zai zama cikas ga addinin Allah. Saboda haka in ya kula da waɗannan abubuwa guda uku, to sauran abubuwan ma duk da suka yi kama da su babu shakka zai kiyaye su. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wani mutum ya ce ya Rasulallah, man ahaqqun nasi bi husni suhba, wane ne ya fi cancanta in kyautata zamana da shi, ya fi cancanta in kyautata zamana da shi? Annabi ya ce ummuka, thumma ummuka, thumma ummuka, thumma abaka, thumma adnaka adnaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka, sannan mahaifiyarka, sannan mahaifiyarka, sannan mahaifinka, sannan kuma wanda yake makusanci makusanci gare ka. Saboda haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya nuna haƙƙin mahaifiya yana da girman gaske. Don haka kyautata mata, wa bil walidaini ihsana, al ihsan anan ya shafi al ihsanu bil qawli, wal ihsanu bil fi'li, wal ihsanu bil mali, wal ihsanu bil jah, wa bi kulli ma huwa dakhilun fil ihsan. Duk abin da zaka kira shi ihsani ya shiga ƙarƙashin wa bil walidaini ihsana. Al ihsan anan Ubangiji ya itlaqin sa, an sake shi haka nan ba tare da an masa kaidi ba, ba a ce wa bil walidaini ihsanan bil qawli ba, ko bil amali, ko bil fi'li, sai aka ce ihsanan. Da aka kyautata musu ta fuskar magana, ka kyautata musu a aikace, ka kyautata musu da dukiyarka. In wani daraja Allah ta'ala ya baka ɗaukaka, su san su ma cewa ka samu wannan ɗaukakar. Dukkan wata hanya da za ka kyautata musu, ka kyautata musu. Saboda haka aka yi itlaqin ihsan, don haka dukkan wani abin da yake ihsani ya shiga ciki. Wa bil walidaini, al walidaini ana nufin uba da uwa. Wannan shine Laraba su kira at-taghlib, aka jinin jayar da ɓangaren uba wajen ambato akan ɓangaren uwa, saboda shi namiji ne aka ce alwalidaini. Amma in kowanne za a ambata za a ce wannan alwalid, wannan alwalidatu. Amma in za a yi tasniyar su Sai a ko rinjaye da ɓangaren uba, kamar yadda ake cewa al'abawani. Al'abawani ana nufin al'abu wal ummu, amma an yi amfani da lafazin uba. Saboda haka a nan aka ce wabil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba suna da haƙƙi, sannan waɗanda suke iyaye na nesa su ma suna da haƙƙi, duk da cewa haƙƙin su ba lalle ya zama ɗaya ba, amma su ma dai suna da haƙƙi. Al'ab yana da haƙƙi, uban abin nan kaka yana da haƙƙi, kakan uba yana da haƙƙi, kakan abin nan kakan kaka yana da haƙƙi, duk tun daga kaka na huɗu har zuwa abin da ya ƙasa duk suna da haƙƙi. Haka nan ta ɓangaren uwa. So haka Ubangiji ta'ala ya wajabta wa ɗan adam ya kyautata wa iyayensa, domin ni'imar iyaye ga 'ya'yansu na tarbiya da kula da shi da kyautata masa da tallafa masa da tarbiyarsa ita ce take zuwa bayan wacce Ubangiji ta'ala ya masa ta samarwa. Bayan samar da shi su suke masa wannan. Shi yasa Allah ta'ala a waccan aya ya ce anishkur li wa liwalidayka, aya da take cikin suratul Luqman, anishkur li wa liwalidayka, ce don haka ka gode min inji Allah, kuma ka gode wa iyayenka. Fa innahuma sababu wujudika wa imdadika wa i'dadika, su ne sababin samuwarka, su ne sababin taimakon da ka samu da tallafin da ka samu, su ne sababin renon da ka samu. Ko da kuwa asalin tushen wannan abun daga Allah ne, amma dai su ne sila. Ba don iyayenka ba to ba za ka zan wani abin ambato ba. Shi yasa Abu Abdullahi al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa al-Jami' li ahkamil Qur'an yake cewa wa qarana Allahu azza wa jalla fi hadhihi al-ayati haqqal walidaini bit-tauhid. Ubangiji ta'ala ya gwama haƙƙinsa, wato haƙƙin iyaye ya gwama shi da haƙƙinsa na tauhidi a cikin wannan aya. Li'anna an-nash'ata al-ula min Allah, saboda halitta ta farko da Allah ta'ala yi daga Allah ne. Farkon samar da kai Allah ya samar da kai daga babu. Wa nash'a Thani, tarbiya ta biyu kuma min jihatil walidaini, ta fuskar iyaye ne. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wali hadha qarana shukra lahuma bi shukrihi, saboda haka Allah ya gwama gode masa tare da gode musu, yace anishkur li wali walidayka. Don haka ya ce wal ihsanu ila al walidaini, kyautata wa iyaye shine husnu ko mu'asharatuhuma bil ma'ruf, kai mu'amala da su ta hanyar da ta dace, wat tawadu'u lahuma, kai musu tawalu'u, wa imtithalu amrihima, ka bi umarninsu, wad du'a wal bil magfirati ba'da mamatihima, kai musu addu'a Allah ya gafarta musu bayan mutuwarsu, wasilatu ahli wuddihima, sannan bayan mutuwarsu ka ci gaba da kyautata ma waɗanda ka san suna zumunci tare. Wato koda bayan wafatinsu to kyautata musu ba dakatawa yake ba, tsayawa yake ba. Za ka ci gaba da kyautata musu ta hanyar kyautata ma waɗanda ka san akwai ƙauna da soyayya tsakaninsu da iyayenka. A nan idan za mu duba za mu ga cewa Allah ta'ala ya ƙarfafi sha'anin girmama iyaye, ba wai kawai don su suka haife shi ba, ba wai kawai don su suka haife shi ba kamar yadda wasu ke gani, ba don su suka haife shi ba, saboda wannan haihuwa la minnata lahum alai. Lokacin da uwa da uba suka yi aure, ba don shi su haife shi su girmama shi su karrama shi suka yi auren ba, buƙatar su ce ta aure ta namiji da mace yasa suka yi aure. Shi yasa wani ma zai auren ba dai yana son ɗan ba, wani kuma yana son ɗan amma a ɗan dakata ka a ɗan ɗau lokaci, wani kuma ɗaya yake so ko biyu ko uku kan su wuce haka, wani juya ma yake so. Saboda haka ya aure ta akan an ce masa juya ce, sai ta haihu, sai shiga faɗa suka ɓata ya sake ta. Shi an cuce shi, shi ya kaji an cuce shi.
Saboda an ce masa juya ce ya yarda, sai da aka yi aure kuma sai ta ciki. To ya ce to an cuce shi, shi ai ba don haka ya aure ta ba. To in ana so a ce don haihuwarsa zai karrama su, to ya zan auren da suka yi babu wata buƙatar da suke da ita sai shi. To akwai irin wani auren? Saboda wannan magana ce kawai ta abin nan. Renansa da suka yi, da kulawa da shi da suka yi, da tarbiyyar da suka bashi tun yana ƙarami, yana mai rauni, suka yi ta tallafinsa, suka yi ta tarerayarsa, suka yi ta wahala saboda shi, suka kasa bacci saboda shi, suka kashe dukiyarsa saboda shi, suka yi rashin lafiya saboda shi. Wannan abin da suka yi masa tun yana yaro har ya girma ya kai munzalin mutum da zai iya amfanar da wani, shi zai yi musu wani abu na ihsani saboda wannan. Wannan shine dalili. Kuma fitrar da take tsakanin abin nan, fitrar da take tare da ɗan adam ta dangantaka da za ta sa ka taimaka ma wani, ita ce babban abin da za ta sa ɗa ya taimaka wa iyayensa. Ɗa zai taimaka wa iyayensa saboda wannan dangantaka ta luhma wani ɓangare ne nasu, don haka zai taimaka musu. Saboda dukkan wata al'umma tana ginuwa ne da ginuwar iyalan cikinta. Idan gida ya fara ginuwa to shi al'umma za ta ginu. Amma in gidaje a ɗaiɗaikunsu ba su ginu ba, to babu wannan al'ummar. Saboda haka sai an fara samun tausayi tsakanin uba, abin nan, iyaye da 'ya'yansu. Wannan shi zai sa kuma wannan tausayin ya fantsama ya shiga cikin al'umma. Idan ya kasance babu tausayi a cikin al'umma tsakanin iyaye da 'ya'ya, to ka gaya min yadda za a yi su waɗannan 'ya'yan su kuma tausaya wa iyayen wasu. Ba su tausaya wa iyayensu ba, ba su tausaya wa iyayen wasu ba. Amma in har ya fara jin wannan fitirar tashi ta jikin tana motsi, zai taimaka wa iyayensa, to wannan zai sanya shi ya ji wato buƙatuwar ya taimaka wa wasu ma. To kuma wannan shi ne zai gina al'umma ta zama abu guda ɗaya. Don haka Allah ta'ala ce to ka taimaka ma wanda ya taimaka maka, ya wahala saboda kai, ya haƙura da dukkan wani jin daɗinsa, ya salwantar da dukkan wata maslaharsa saboda taka, to ka taimaka masa. Taimaka masa ɗin nan shine gode masa. Anishkurli wali walidayka, wannan taimaka da za ka yi masa shine gode masa, domin su suka yi maka, to a rama wa kura aniyarta. Al-ihsan, kyautatawa, abubuwa biyu ne suke kishiyantarta. Cewa bil walidaini ihsana, abubuwa biyu suke kishiyantar kyautatawa: munanawa. Abu na farko munanawa, in ya munana musu to yayi kishiyar kyautata musu. Abu na biyu, bai kyautata musu ba, bai munana musu ba, shi ma kishiyar ihsani, bai kyautata ba, bai munana ba. Saboda haka shi bai cutar da su ba, suna da wadatar su, ba sa buƙatar komai nashi, da cinsu da shansu da gurin zamansu da komai suna da shi. Haka ba za su cutu ba don bai ba su ba. Saboda haka shi ya ga to tunda suna da shi menene sai na ba su, ba zan taimake su ba, ba zan masu wani, kawai kowa ya ji da kansa, irin yadda rayuwar turawa take, kawai kowa ya ji da kansa. Amma ba wani rigima, ba wani bakar magana, ba wani zage-zage. Saboda haka kaga a nan lam yuhsin ilaihima wa lam yusi ilaihima. To shi ma wannan sabanin abin da Allah ta'ala ya umarni da shi ne. Domin abin da Allah ta'ala ya umarni da shi, wa bil walidaini ihsanan, ay ihsanan aziman. Saboda haka wanda zai bar iyayensa ba kyautatawa, wato ba yabo ba fallasa, wannan shi ma ba daidai ba. Sai dai wancan da ya munana shi yana da ƙarin wani abu na ta'addanci sama da wannan. Haƙƙi na uku, wa dhil qurba. Mun yi dogon bayani a tafsirin suratul Isra akan abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana.
Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Karkashin waɗannan ayoyi a cikin tafsirin Suratul Isra mun yi cikakken bayani akan abin da ya shafi kyautatawa iyaye, saboda haka ana iya komawa a saurara a cikin. Allah ce wa dhil qurba, da wanda yake ma'abocin kusanci. Wannan adafi ne akan wabil walidaini, ma'ana wa ihsanan bi dhil qurba, ku kyautata ma wanda yake ma'abocin kusanci. Zi a nan bi ma'ana sahib, ma'aboci. Alqurba bi ma'ana alqaraba, ma'abocin kusanci. Alqaraba a nan kusanci ya ƙunshi alqaraba min qibalil abi wal qaraba min qibalil ummi, kusanci ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, saboda alqurba a nan ta zo bayan alwalidaini ne, an yi adafinta ne akan alwalidaini. Saboda haka kyautatawa dangi na ɓangaren uwa da kuma dangi na ɓangaren uba. Saboda haka dukkan wani wanda yake da alaƙa da mahaifinka ko mahaifiyarka har zuwa kaka na huɗu yana cikin ƙurba, har zuwa kaka, illa iyaka darajatul ihsan ta tafawat, darajatul ihsan ta tafawatu, wata tafi wata. Yadda mutum zai kyautata wa ubansa sai ya fi yadda zai kyautata wa kakansa. Inda a ce ga kakansa ga babansa, yana da abin da bai wuce ɗaya daga cikinsu ba ya samu, to ba zai ce bara ya raba musu daidai wa daida ba. In ya zama na uban ke da buƙata kuma iya buƙatar uban wannan abin zai biya, to ya ba ubansa, ya ba ubansa. In ya so in ya ba uban shi ma zai ce ai wancan ubana ne, ni ko bari in kai masa. Saboda haka ayi transfer ɗin abin ta nan ɓangaren, amma dai shi ta nan zai bullo. Saboda haka haƙƙin kaka bai kai haƙƙin uba ba, haƙƙin kakanka bai kai haƙƙin uba ba, haƙƙin kakan ubanka bai kai haƙƙin kakanka ba, haƙƙin kakan kakanka bai kai haƙƙin kakan ubanka ba. So haka haka gwargwadon yadda kusancin yake. Idan a ce ga baffanka ga 'ya'yan baffanka, wanne ne ya fi kusa? Baffa ya fi kusa, saboda haka haƙƙinsa ya fi haƙƙin 'ya'yansa. Idan ga kawunka ga 'ya'yan kawunka, wanne ya fi kusa? Kawunka ya fi kusa, don haka haƙƙin kawunka ya fi haƙƙin 'ya'yan kawunka. Kawu da baffanka. Allah ce wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba, wa bidhil qurba, saboda kyautata ma waɗannan shine zai sa al'umma ta dunkule ta zama abu ɗaya. Kamar yadda muka ce, idan ya kasance mutum ya kasa kyautata wa iyayensa, ya kasa kyautata danginsa, to kada ka yi tsammanin in ya fita waje akwai wanda zai kyautatawa. To idan gidaddajin cikin al'umma duk suka zan haka, kowa yana cin gashin kansa, to babu shakka wannan al'ummar da ita da babu duk ɗaya take, domin al'umma ce da babu wata maslaha guda ɗaya da ta haɗa su, kowa maslahar sansa kawai ya sani. Wannan al'umma al'umma ce fashila. Addinin musulunci da ya tashi gina al'umma da wannan foundation ɗin ya fara, bayan haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye sai haƙƙin zawul qurba. In an samu haƙƙin Allah ya sayayu, to haƙƙin iyaye su ya biyo baya, haƙƙin zawul qurba ya biyo baya, to an ɗauko tafarkin gina al'umma. Sauran tubalin gina al'umma duk zai samu hawa. Amma in aka lalata haƙƙin Allah, to ba kuma haƙƙin wanda za a kiyaye. Haka nan in aka lalata haƙƙin iyaye, to babu wani kuma wanda za a kiyaye haƙƙinsa. Saboda haka al'ummar musulunci sai aka ɗauko gininta daga foundation. Shi yasa dukkan wata al'umma za ka ga al'umma ce in dai ba ta musulunci ba wacce take riƙe da musuluncin, za ka ga al'umma ce wacce take a ɗaiɗaice, a ɗai gata kana ganin ta kamar al'umma, amma duk a rarake take, a rarake take, holoko ce, fanko ce. Shi yasa rayuwar mutanen yamma sun waye gari ba al'umma ba ce, ba al'umma ba ce. Kawai wasu mutane ne da suke zazzaune kamar yadda namun daji suke zaune a daji, kamar yadda dabbobin daji suke rayuwa a daji. Maslaha ce kawai take hukunta su. Idan an ƙyale haƙƙinka ba a taɓa ba, saboda ana jin tsoro ne, kakka ɗauka saboda tsoron Allah ne. Abinda yanzu muke gani ana faɗa Cewa ai Turawa suna kula da haƙƙin ɗan adam, suna kula da, ba dan Allah suke kula ba, ba dan Allah suke kula ba. Wannan kular maslahar maslaha ce. Kana da maslaha, ina da maslaha, wancan yana da maslaha. Duk ran da aka hango cewa wannan maslahar za a iya kauce mata, to za a samu cutuwa. Shi yasa aka ce akwai sanda aka samu ɗauke wuta a New York ta awa ɗaya, an yi sata, an ce an ƙiyasta satar da aka yi a cikin awa ɗaya nan dubunnan sata aka yi, kyasa-kyasai na sata. Ɗauke wuta ɗif, shi kenan sai aka daga wawashe suto da waye da waye da waye. Saboda ashe kaga duk da ba a wannan satar, kyamarori ne da waye da waye duk suka hana. Kyamarorin nan su suka hana a yi satar. Shi yasa kuskure ne ka riƙa cewa akwai musulunci a Turai amma ba musulmi. Ba musulunci. Wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ba ce da dafi'in daga zuciya take, ba daga zuciya take ba. Maslaha ce take hukunta ta. Ka duba ka ga yanzu yadda suka bari ana kakkashe musu, ana kakkashe ɗan adam. Ba ca suke haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam ba, amma gashi nan ana kakkashe ɗan adam da makamansu. Duk makaman da ake amfani da shi a Syria da Iraki, ana rugurguzar yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya a makarantu da asibitoci da kasuwanni. Daga ina ake samu su? Daga wajensu ne. Haka ake kasuwar baje kolinsu, a sayarwa da gwamnatocin da aka san za su yi amfani da su akan kashe 'ya'yansu, irin gwamnatin Syria. To yanzu wannan shi zai maka hankoran cewa yana da ya san haƙƙin ɗan adam ko kusa? Saboda haka a daina ganin cewa ɗabi'ar su ɗabi'a ce ta musulunci. Ɗabi'ar musulunci daga zuciya take. Duk abin da ka bar shi ba dan Allah ba, a musulunci ba a lura da wannan. Komai ana so ka yi shi dan Allah, ka bari dan Allah, ka yi dan Allah, ka bari dan Allah. Amma in wani abu ne ya sa ka bari ba Allah ba, to baka da ladan wannan abun. Kuma wannan barin ba shine musulunci yake buƙata ba. Ya zama na raƙaba ka zatiya ce, daga jikinka ne kake sawa kanka ido, ba dan wani ya sa ma ido ba, ba dan wani ya sa ma ido ba. Saboda haka kuskure ne a ce akwai musulunci amma ba musulmi, a ƙasar musulmi akwai musulmi ba musulunci. Wannan kuskure ne. Kamar mun yarda cewa wannan abin da suke dan musulunci suke yin shi, ba daga zuciya yake ba. Wata maslaha ce ta hukunta shi. Da zarar aka samu yar tangarɗa, to fasadin da zai bayyana sai kai mamaki. To shi yasa musulunci yake ɗauko gini daga tushe, a kula da haƙƙin Allah. In aka tsayar da haƙƙin Allah, to za a tsayar da haƙƙin bayansa. In aka tsayar da haƙƙin iyaye makusanta, to sauran kuma al'umma su ma za su samu da kula da haƙƙinsu, domin fitirar an motsa ta, daman akwai ta a jikin ɗan adam. Allah ya halicci ɗan adam kyakkyawan fitira, shaidanu su suke gurɓata masa fitirarsa. Musulunci yana ƙara tayar da wannan fitirar ne don ta tashi ta yi aiki a jikin ɗan adam kawai, amma daman can da ita Allah ya halicce shi da ita. Saboda haka tsari na musulunci sai yake farawa da abin da fitirar da tafi ƙarfi a jikin ɗan adam. Fitirar da tafi ƙarfi a jikin ɗan adam ita ce ta ya kyautata wa iyayensa, sannan mai bi mata a ƙarfi ta ya kyautata wa makusantansa. To sannan sai sauran kuma mutane sai suka biyo baya. Sai aka faɗi abu na huɗu, shine wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama. Sai wal yatama biyu na zo na biyu. Yatama jam'u yatim, kamar yadda kake cewa nadama, nadim, nadim jam'i, abin nadama jam'i ne na nadim. Maraya a cikin bil adama shine wanda mahaifinsa ya mutu kafin balagarsa, kafin balagarsa, namiji ko mace, wanda mahaifinsa ya mutu, ko da mahaifiyarsa tana da rai, domin ita kanta tana buƙatar taimako. A cikin dabbobi kuma wanda mahaifiyarsa ta mutu, dabbar da mahaifiyarsa ta mutu tana ƙarami ita ce marainiya. Tunda wane ne uban? Ba ka sani ba. Haka wanda mahaifiyarsa ta mutu. Wasu malamai suna cewa idan mace ce a cikin ɗan adam har lokacin da za ta yi aure, domin tana buƙatar kulawa, tana budurwa, tana buƙatar kulawa har a yi mata aure. In ta samu miji ta yi aure, to ta fita daga ƙangin maraici, ta fita daga ƙangin maraici. Ba wai kawai wanda ya rasa uwa da uba shine maraya ba, kamar yadda mu a yanzu muke ɗauka.
Da mutum mahaifinsa sun mutu, gashi gandame mai, sai a ce masa maraya. To ba shine maraici ba. Allah ta'ala ya yi wasiya a kula da maraya ko a kula da marayu saboda ba su da su wanda zai kula da su, ba su da uwa, ba su da uba wanda za su yi tarbiyyar su, su rene su. Ubansu ya rasu, don haka suna buƙatar wanda zai nuna tausayinsa da jin kansa da kulawarsa gare su. Da aka ce wa bilu abin nan waliyata abin nan waliyatama, su ma ana nufin wa ihsanan lil yatama, su ma marayu a kyautata musu, su ma marayu a kyautata musu. Kyautata musu a nan ta ƙunshi kyautata musu su a karan kansu da kuma kyautatawa ga dukiyarsu in suna da ita, da kyautatawa da dukiyarsu in suna da ita, kamar Allah ta ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda. Kada ku kusanci dukiyar malaya ta hanyar ci ko ta hanyar cutarwa, illa billati hiya ahsan, sai ta hanyar da take mafi kyau, har lokacin da zai kai ƙarfinsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kafilul yatimi lahu wa li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna, wa ashara Malik bis sababati wal wusta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wanda ya ɗauki nauyin kula da maraya, ɗau nauyin maraya, nashi ne ko ba nashi ba? Nashi ne ma'ana dan uwansa ne ko uwarsa ce ko kakansa ne ko baffansa ne ko kawunsa ne, wannan shine lahu. Wali gairihi, wanda shi kuma bai da dangantaka da shi, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su guri ɗaya, ya ce to ana wa huwa kahataini fil janna, ne da shi kamar haka muke a aljanna. Kusancin wanda yayi wannan aikin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a aljanna. Aka kaddamar da wasiya ta kyautata wa maraya akan wasiya ta kyautata miskini. A can a gaba za a faɗi miskini, amma aka fara faɗan maraya, kuma sannan ba a ce maraya talaka ba. Ta haka maraya ko da mai kuɗi ne, don saboda maraicin shi zai sa a taimaka masa, ba wai don baya da kuɗi ba, a saboda maraicin. Kuma Allah ta'ala ya ƙarfafa wannan a Alƙur'ani a gurare daban-daban, ya nuna kada a ci dukiyarsu, kada a nuna musu fin ƙarfi. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara la taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashadda wa amma al-yatima fala taqhar. Kada ka nuna wa maraya jin fin ƙarfi. Kalla bal la tukrimuna al-yatim fadhalika alladhi yad'u al-yatim yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fid din wa atul yatama amwalahum wa la tabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. A gurare da yawa Allah ta'ala ya nuna maraya yana da haƙƙi da shi da dukiyarsa, a kula da ita, kada a ci dukiyarsa, kada a nuna masa fin ƙarfi saboda yana da rauni. Sirrin wannan kuma shine kasancewarsa maraya. Fil ghalib babu wanda zai tausaya saboda baya da uba wanda zai tausaya masa. Wannan al'atifa alfitriya da take tare da mutane ba shi ba zai same ta ba, saboda shi baya da wannan mai masa wannan. Don haka akwai buƙatar a taimaka masa wajen tarbiyyarsa da tsayawa da haƙƙinsa da kula da al'amarinsa na addini da na rayuwarsa, domin mahaifiyarsa ko da kuwa akwai ta tana nan, fil galib a mafi rinjayen lokuta ita ma ajiza ce, ita ma mai gazawa ce, musamman ma idan ta yi aure bayan mahaifinsa. Allah ta'ala da rahamarsa, kasancewarsa arhamur rahimina, sai ya ƙarfafa sha'anin kula da marayu domin su zama a gurin mutane su ma kamar 'ya'yansu. Mutane su ji cewa marayun nan daidai suke da 'ya'yansu, su yi musu tarbiya, tarbiya mai kyau ta fuskar addini, tarbiya mai kyau ta fuskar rayuwa, domin kada su lalace. Domin in suka lalace to ba su kaɗai za su lalace ba, za su lalace su lalata wasu. Domin idan haka yi watsi da tarbiyyar marayu, ana watsi da tarbiyyar marayu suka zama mutanen banza, to fa tasirin lalace wasu ba zai tsaya a kansu su kaɗai ba, kuma zai lalata, za su lalata muku 'ya'yanku. Saboda haka kun ga ashe tarbiyyar su da kula da su tarbiyyar 'ya'yanku ce. Watsi da su da rashin kula da su watsi ne da 'ya'yanku, kuma matsala ce ga 'ya'yanku, domin 'ya'yanku za su samu abin koyi.
Sannan abu na biyar, Allah ta'ala ce wal masakin, wal masakin, da waɗanda suke mabukata masu rauni, a kyautatawa masakin, ai wa ahsinu ila masakin ko wa ihsanan ila masakin. Masakin jam'u ne na miskini, ana nufin allazi askanathu alfaqa, wanda buƙata ta kaskantar da shi. Saboda a ɗabi'a da in ya samu wadata zai jika jin ya samu wata ɗaukaka. Innal insana la yatgha an ra'ahu staghna, zai riƙa jin cewa yanzu yana da nauyi. To talauci na samun shi sai kuma ya riƙa ji yana ƙasa, yana ƙasƙantar da kai, sai kaga yana risinawa, sai kaga yana ƙasƙanta. To shi yasa aka kira su masakin, ay askanathum alfaqatu wal faqr. Idan aka ce almasakin, kalmar masakin in ta zo ita kadai, alfuqara sun shiga, alfuqara sun shiga. Domin kalmomin alfuqara da almasakin in suka zo daban, in suka zo a guri ɗaya a tare, to kowace za ta ɗau ma'anarta. Alfaqir ya zama yana da ma'ana, almiskin ya zama yana da ma'ana. Kamar a wajen zakka, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, kaga an bambanta, aka ce lil fuqara'i wal masakin. Shi alfaqiri shine wanda la yajidu al kifaya aw yajidu duna nisfil kifaya, ba zai samu abin da zai ishe shi a shekara ba, ko zai samu amma bai fi rabi, baya samun komai, ko a zai samu amma baya wuce rabin abin da yake bukatarsa. In an lissafa abin da zai ci, zai ci 500,000 a shekara, amma abin da yake samu bai fi 100,000 ba, bai fi 200,000 ba, kaga hanzu bai samu rabi ba. To wannan shine faƙiri. Miskini kuma shine wanda ya samu rabi ko fiye da rabi amma bai cika ba, yana buƙatar miliyan 1 ɗawainiyarsa a shekara, amma abin da yake samu bai wuce 500,000 ba ko 600,000 ko 700. Kaga almiskinu ahsanu halan min alfaqir. Amma dukkaninsu ba sa samun, in aka kiyasta abin da suke samu income ɗinsu a shekara ba zai iya riƙe su ba. To waɗannan su ne ake cewa alfuqara wal masakin. Idan aka faɗi almiskin ba a faɗi alfaqir ba, to almiskin alfaqir ya shiga cikin almiskin. Saboda me? Saboda an ce ka taimaka miskin wanda shi yana da ma rabi ko fiye da rabi, kaga ka taimaka ma wanda shi rabin ma ko baya da komai karab yake, hannu baka hannu ƙwarya yake, kaga min babu aula. Saboda haka nan da aka ce wal masakin, to faƙiri ma ya shiga. Da aka kyautata musu a kamar yadda hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Abu Huraira ya ruwaito, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa as-sa'i ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'imi la yaftur wa kas sa'imi la yaftur. Wanda yake kai kawo wajen taimaka ma wanda matar da mijinta ya mutu ko miskini wato mabukaci, kamar wanda yake jihadi ne fi sabilillah, kamar wanda yake tsayuwar dare ne ba kakkautawa, kamar wanda yake azumi ne baya ajewa. A nan miskini da aka ambata ramzi ne na da'ifi a cikin al'umma. Ana nufin masu rauni a cikin al'umma a taimaka musu, domin wannan shi zai hana al'ummar rushewa. In ya kasance masu rauni a cikin al'umma ba sa samun taimako, to al'umma ba za ta kafu ba, domin za a samu ƙiyayya da ƙiƙi juna tsakanin masu akwai da waɗanda babu da su. In har aka samu rikici, to al'umma kuma ba za su ginu ba. An safta ahlul faqri min ahlil ghina fal kullu fi haqqil hayati sawa'u, law anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka al fuqara'u. Kamar yadda Shauki yake faɗa a yaban da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, adalcin da ka zo da shi tsakanin talaka da masu kuɗi ya haɗa kansu, ya haɗa kan sun zama abu guda. Ka karɓo ma wannan haƙƙinsa ka bashi. Da haka duk suka ga kowa ya ga cewa to yana da haƙƙi, shi ma yanzu shi ma mutum ne a shi. Ya ce da a ce za a ba wa mutane zaɓi, kowa ya zaɓi addinin da yake so, Allah ya shela ya ce kowa ya zaɓi addinin da zai bi, to waɗanda su cika addinin ka su ne talakawa. To Allah ta'ala ce a taimaka wa miskini, saboda taimaka miskini zai taimaka wajen gina al'umma da kuma dakatar da lalacewarta. Rashin taimakawa zai sa a samu wasu a cikin gungun al'umma waɗanda za su zama 'yan ta'adda, za su zama miyagu, za su zama 'yan fashi, za su zama ɓarayi, za su zama 'yan daba, za su zama 'yan jagaliya, saboda babu mai kula da su. Amma inda kowa ya samu abin da zai ci ya sha, yana da 'yan sana'arsa da take riƙe shi, baya da lokacin da zai je ya daba, Ba zai so ya ga ana rikici a kasuwa ba, saboda shi ma ya kasa kayansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا